Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Ba tare da wata jayayya ba, Kotun Kolin Amurka ta ce a sanya sunan tsohon shugaban Amurka Donald Trump a kan takardar zaɓe a jihar Colorado a zaɓen wannan shekarar ta 2024. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta yi Allah wadai da mummunan harin ta'addancin da ƙungiyar Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba a lokacin da ta gana da wani jami'in ƙasar Isra'ila a fadar White House. Wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a kudancin Lebanon ya kashe ma'aikatan jinya uku na ƙungiyar Hezbollah a jiya Litinin, a cewar kafafen yada labaran Lebanon.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa Bankin Duniya ya ce kasuwanci na zamani ta yanar gizo yana samar da haɓakar tattalin arziki a faɗin Najeriya, sai dai mata na fuskantar koma baya a wannan fannin.
Once they cannot have one's means of accessing the internet or data.
Muddin aka ce mata ba su da damar mu'amala ta yanar gizo, to suna samun nakasu a fannin ilimi, suna samun nakasu a fannin sana'o'i.
To, kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya na Ali Mustapha Sakkwato, wanda a yau shirin zai duba abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar bayan ɗage wasu takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi ta aza mata. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ba tare da wata jayayya ba, Kotun Kolin Amurka ta ce a sanya sunan tsohon shugaban Amurka Donald Trump a kan takardar zaɓe a jihar Colorado a zaɓen shekarar nan ta 2024, abin da ya ba ɗan takarar shugaban ƙasar da ke kan gaba a jam'iyyar Republican babban nasara, kwana ɗaya kafin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar a jihar da sauran wasu jihohi 14 da za a yi yau Talata. Hukuncin dai ya sauya wanda Kotun Kolin jihar Colorado ta yanke na cewa sunan Trump bai cancanci ya bayyana akan takardar zaɓen jihar ba, saboda rawar da ya taka wajen tada tarzomar da aka yi ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a ginin Majalisar Dokokin Amurka. Lamarin da ya sa wasu masu sukar Trump zargin ya saɓawa kundin tsarin mulkin Amurka, wanda ya haramtawa masu tayar da ƙayar baya riƙe muƙaman gwamnati. Bayan da Trump ya gaya wa magoya bayansa cewa su tashi tsaye kai da fata don kwatar haƙƙinsu a lokacin wani gangami a kusa da fadar White House, ɗaruruwansu sun kutsa ginin majalisar, suka yi kace-kace da ofisoshin 'yan majalisa, suka kuma yi arangama da 'yan sanda a ƙoƙarinsu na hana majalisar tabbatar da cewa Joe Biden na jam'iyyar Democrat ne ya lashe zaɓen shekarar 2020, yayin da shi kuma Trump ɗin ya sha kayi. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta yi Allah wadai da mummunan harin ta'addancin da ƙungiyar Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba da kuma yin garkuwa da wasu mutane, ciki har da Amurkawa, a lokacin da ta gana da wani ɗan kwamitin harkokin yaƙin ƙasar Isra'ila Benny Gantz a fadar White House a jiya Litinin. Harris, wadda ta gana da Gantz a ƙoƙarin ganin Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon makonni 6 a Gaza tare da sako waɗanda aka yi garkuwa da su, ta bayyana goyon bayan Amurka ga 'yancin Isra'ila na kare kanta daga barazanar ta'addancin Hamas da take fuskanta. Ta kuma jaddada aniyar Amurka wajen tabbatar da tsaron Isra'ila, a cewar wata sanarwar fadar White House. Harris ta buƙaci Hamas ta amince da sharaɗan yarjejeniyar, wanda sakin mutanen da aka yi garkuwa da su zai sa a tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba har tsawon makonni 6. Sannan kuma za a samu damar kai agajin jin kai a faɗin Gaza. To, kuna shan labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, Bankin Duniya ya ce kasuwanci na zamani na samar da hanyar haɓaka tattalin arziki a faɗin Najeriya tare da rage talauci ta hanyar amfani da yanar gizo. A cikin rahoton da ya fitar a watan Janairu, bankin ya ce samun hanyar yanar gizo ya rage matsanancin talauci da kashi 7% a ƙasar da ke yammacin Afirka. Amma an lura akwai gibi na jinsi na kasuwancin zamanin ta yanar gizo, inda mata ba su samun yanar gizo kamar takwarorinsu maza. Ga dai Aisha Mu'azu da fasarar rahoton Gibson Emeka daga birnin Abuja.
An Ajifo tana gudanar da harkokinta na kasuwanci a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
Ana ayyana sana'ar tata da drop shipping, wata sana'ar da ake gudanar da ita ta yanar gizo wanda ke baiwa mai shi damar sai da hajarsa ba tare da ya buƙaci shagon ajiya ko kuma sarrafa hajar tasa a zahiri ba. Harka ce da ta danganci kasuwanci ta yanar gizo da kuma samun wasu da za su riƙa tallatawa ɗan kasuwar hajarsa, inda mai sai da kayan zai rinka aiki tare da wasu masu ma'amala da yanar gizo. Ajufa ta ce ta kafa jarinta na kasuwanci ta yanar gizo a 2022 da ƙasa da dala 50.
Let's say I started with 50,000 naira. So today I can tell you the
Akalla da 50,000 na fara wannan harkar, kuma a yau zan iya shaida maka cewa jarin da nake juyawa ya ninka da sama da kaso 150. Labarin nasarar Ajufo ya ta'allaka ne da damar mallakar intanet, waya mai inganci, kafar sadarwa ta zamani da kuma sayan data na akalla dala 6 a kowane wata.
When it comes to showcasing my business online, internet.
Idan aka zo batun tallata hajata ta kafafen sada zumunta, to yanar gizo ne yake bani damar tallata akalla kaso 80 na hajata. Idan babu yanar gizo, to babu abun da za mu iya taɓukawa. Ga mutane da dama kamar Ajufu, yanar gizo wata dama ce ta samun kuɗaɗen shiga kuma wata dama ce gare mu. Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar a watan Janairun bana ya bayyana cewa a ƙasashen Afirka na yankin Sahel an samu hauhawar mutane da ke mu'amala da yanar gizo da kaso 115 tsakanin 2016 da 2021. Bankin ya yi nuni da cewa wannan ya yi sanadiyar samun raguwar matsanancin talauci da kaso 7 a Najeriya, lamarin da ya haɓaka tattalin arziki da harkar kirkira.
Opportunities abound in terms of the benefit for e-commerce.
Akwai damarmaki a ɓangaren damar gudanar da kasuwanci ta yanar gizo, samun kulawar lafiya ta yanar gizo, gudanar da ayyukan gwamnati ta yanar gizo, sannan da kuma fannin gudanar da kasuwanci na saye da sayarwa. Duk da ci gaban da aka samu, World Bank ya ce mata a ƙasashen Afirka yankin Sahel suna fuskantar ƙarancin wadataccen damar mu'amala ta yanar gizo saɓanin abokan tafiyarsu maza. Rahoton ya kuma gano cewa da akwai yiwuwar kaso 37 na mata ne ba sa samun intanet ta wayar tafi da gidanka fiye da maza. Sannan matan da ke yankin karkara ne suka fi ƙarancin damar mallakar fasahohin dijital.
Once they cannot have one's means of accessing the internet or data.
Muddin aka ce mata ba su da damar mu'amala ta yanar gizo, to suna samun nakasu a fannin ilimi, suna samun nakasu a fannin sana'o'i, suna samun koma baya a fannin samun bayanai akan harkokin kasuwanci da abubuwan da za su iya samun moriyarsu, har da bayanai a game da yadda za su inganta rayuwarsu. Muddin haka ya kasance, to tamkar an bar su a baya. Matan da ke rayuwa a karkara a yankin Sahara a Afirka suna samun koma baya a fannin kuɗaɗen shiga da kaso 77 saɓanin maza, yayin da matan da ke maraya kuma suke samun koma bayan kuɗaɗen shiga da kaso 46 a bisa bayanan da ɗakin karatun Amurka na harkokin lafiya na ƙasa.
Quite a number of women in particularly in rural Nigeria.
Mata da dama a Najeriya, musamman ma a yankunan karkara, ba su da ƙarfin da za su iya mallakar ƙaramin wayar tafi da gidan kama. Hukumar sadarwa ta Najeriya ta ce ta ƙaddamar da wani shiri da zai ba da damar cike wannan wagegen gibi da ya shafi mata a fannin dijital. Waɗannan shirye-shiryen sun hada da Digital Skills for Women and Girls Initiative, Nigerian Girl Code da Women in ICT. Masana sun ce akwai buƙatar a ƙara ƙaimi. Sun ba da shawara gwamnati ta inganta damar mallakar na'urorin da ke amfani da intanet cikin farashi mai rahusa domin mata su samu dama su ma a dama da su.
Aisha Ma'azu kenan da fasarar rahoton Gibson Emeka. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a kudancin Lebanon ya kashe ma'aikatan jinya uku na ƙungiyar Hezbollah a jiya Litinin, a cewar kafafen yada labaran Lebanon. Sa'o'i kaɗan bayan da wani harin makami mai linzami da ake zaton mayaƙan ne suka kai shi ya kashe akalla wani jami'i daga ƙetare a arewacin Isra'ila.
Hare-haren dai na zuwa ne a daidai lokacin da jakadan Amurka na musamman Amos Hochstein ke isa birnin Beirut don ganawa da jami'an ƙasar Lebanon. Jakadan na Amurka ya yi kira da a kwantar da hankali a bakin iyakar Isra'ila da makwabciyarta Lebanon, yayin da yaƙin da ake yi a Gaza ke haifar da fargabar barkewar babban rikici a Gabas ta Tsakiya. Hochstein ya yi gargaɗin cewa ko da an cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza, hakan ba yana nufin an dakatar da yaƙi akan iyakar Isra'ila da Lebanon ba. Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon sun yi ta musayar wuta akan iyakokinsu tun da aka fara yaƙin. Dmitry Medvedev, mataimakin shugaban kwamitin tsaron Rasha kuma abokin hulɗar shugaba Vladimir Putin, ya faɗa a jiya Litinin cewa Ukraine wani ɓangaren ƙasar Rasha ne, kuma ya kamata abin da ya kira sassan tarihi na Rasha su koma gida. A lokacin da yake jawabi a wani taron matasa a birnin Sochi, Medvedev ya ce ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin Ukraine a wani lokaci ya taɓa faɗin cewa Ukraine ba Rasha ba ce. Ya ce ya kamata wannan tunanin ya gushe har abada. Tabbas Ukraine wani ɓangaren Rasha ne. Medvedev, wanda ya kasance shugaban Rasha daga shekarar 2008 zuwa 2012, ya yaba wa daular Rasha da Tarayyar Soviet, ya kuma ce Moscow za ta ci gaba da ayyukanta na soja na musamman har zuwa lokacin da shugabannin Ukraine suka amince su ajiye makamansu. Nan take dai gwamnatin Kiev bata mai da martani ba. A jiya Litinin ƙasar Faransa ta sanya 'yancin zubar da juna biyu a cikin kundin tsarin mulkinta, mataki irinsa na farko da aka taɓa gani a duniya, wanda ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin mata suka yaba da shi a matsayin na tarihi, su kuma ƙungiyoyin da ke yaƙi da zubar da juna biyu suka caccake shi. Haƙoƙin zubar da ciki sun fi karɓuwa a Faransa fiye da a Amurka da wasu ƙasashe da yawa, inda kuri'un jin ra'ayoyin jama'a suka nuna kusan kashi 80 cikin 100 na jama'a Faransa sun goyi bayan amincewa da zubar da juna biyu a dokace.
Labaran duniya ke da aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma lokaci ne da za mu koma gefe, Ali Mustapha Sokoto ya gabatar da shiri na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya.
Shiru kake ji, ba batu ba labari. Ko da yake wannan shirin bai ba mu mamaki ba.
Yau an fi mako ɗaya tun lokacin da hukumar ECOWAS, wato ƙungiyar bunƙasa tattalin arziki ta ƙasashen Afirka ta Yamma, ta cire takunkumin da ta sawa Nijar da sauran ƙasashen da ta ce sun keta mata haddodi don sun yi juyin mulki. To me yasa har yanzu ba a ji komai ba daga wajen Nijar? Tambayar farko kenan. Tambaya ta biyu, me zai faru ga tsohon shugaba ko kuma shugaban da aka hambare, Muhammadu Bazoum? Bari mu fara tambayar farko.
Sama da mako ɗaya bayan da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ta ɗage wa jamhuriyar Nijar takunkumai da ma waɗanda ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka masu amfani a bai ɗaya da kuɗaɗen sefa UEMOA ta yi, har zuwa wannan lokacin hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ba su hito da wata sanarwa ba, abin da ya haifar da muhawarori tsakanin 'yan ƙasar akan wannan zance. Alhaji Idrisa memba ne a ƙungiyoyin fararen hula na jamhuriyar Nijar.
Sai in ce lalle suya nan suya nazari ko kuma an ka ce abin duniya in ba ka ce komi ba kenan kamar ka yarda. Kenan ki ne diriyan kwansan kenan abu ne an ka yi mini sai ban ce komi ba, kenan na yarda da wannan abu.
Sai dai a cewar Sirajo Sani mai kaset, ba wani bayani da suke jira daga hukumomin mulkin sojan na jamhuriyar Nijar, tunda ƙasar ta riga ta balle daga ECOWAS.
Dama sun kai amansu kuma sun ka lashe abinsu. Kenan mu hukumomin Nijar ba mu jiran dama wata magana gare su saboda ba su cikin ƙungiyar sai da yawo. Kenan kaga babu wani dole a ce wayo sai shugaban kasa ya to ya ce a'a, wanga takunkumi da an kai da ji daɗi, ko kuma a'a, wanga takunkumi da an kai da yan ƙasar Nijar ya ji daɗi, haka dama sun ka nemi haka. To babu wannan saboda mi deja sun ce ba su cikin.
Cikin CEDEAO kuma ba za su dawo cikin CEDEAO ba.
A nasa ɓangaren, Abdulkadir Mai Dalili da ke kasancewa dan gani kashenin tsohuwar gwamnatin Bazoum Muhammad, a yi tuni hukumomin Mali suka ba da amsa game da jiran da 'yan Nijar ke yi na samun bayani daga hukumomin mulkin soja.
Amma masu iya magana suka ce inda babu hili nan ne ake gardama kokowa. Sama da sati guda an ɗebe takunkumai gaba ɗaya baki ɗayansu. To amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Ko da yake wannan shirin bai ba mu mamaki ba, saboda kaji hujjar da suke badawa zuwa ga magoya bayansu. Wai ai ministan harkokin wajen ƙasar Mali ya yi magana, ya ce su wannan ɗebe takunkumi da sai da yawo da UEMOA ta yi, abin bai shahe su ba, saboda wai su sun hice sun kafa tasu ƙungiya AES.
To a gaishe ka, Haruna. To yanzu bari mu je ga tambaya ta biyu. Daman buƙatar neman a saki hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum tana ɗaya daga cikin manya-manyan bukatun da ke sahun gaba da ita hukumar ECOWAS da ma ƙungiyoyi da ƙasashen duniya suka saka a gaba kafin su ce za su cire takunkumin da suka makala wa Nijar sanadin juyin mulkin da su Tchiani suka yi. To amma gashi yanzu an cire takunkumin, sai dai kuma har yanzu shi Muhammad Bazoum ɗin yana nan tsare a hannun mutumin da a da hakkinsa ne ya tsare lafiyar shi Bazoum ɗin, wato Abdulrahman Tchiani. To me yake faruwa da shi Bazoum ɗin ne, ko me makomashi? Wannan ita ce tambayar da wakilin manan Yamai Sulaiman Mumuni Barma wa lauyan shi Bazoum ɗin, Musa Kulibali.
To mu lauyoyi, a matsayinmu na lauyoyin Bazoum wanda suka kare shi gaban kotun sai da yawo. Kamar yadda kuka kwatanta, yau wajen mako guda da aka ɗage takunkumi da aka sama Niger. A lokaci sun ce kuma a saki Bazoum, amma har yanzu mu a matsayinmu na lauyoyi ba mu ga komi ba.
Ba ku ga wata takarda da ke nunin cewa lalle akwai buƙata ko kuma ana kan hanyar sakinsa da shi da iyalinsa?
Ba mu ga komi ba, ba mu ji komi ba. Shi ma Bazoum iya cikin mugun matsayi tunda ba wani zargi a bisa kanshi. Abu ne ya zama na kama karya da aka yi kawai aka sarke shi daga mulki kuma yake riƙe da shi da iyalan shi.
Yanzu a halin yanzu a yau kuna da masaniya akan halin da shi Bazoum ɗin yake ciki da iyalinsa?
Eto tun 19 da watan Oktoba ba mu da labari a cikin halin da yake ciki. Ba mu da labarin shi kwata-kwata ko kaɗan.
Kun nemi ku gan shi ba a ba ku dama ba.
Eto mu nemi mu gan shi ba a hannun kotu ba yake. Mu lauyoyi ne, inda a hannun kotu yake sai mu tambayi kotu ta ba mu izinin mu je mu ga wanda muke kariya.
To a gaishe ka, Sule. To bari mu koma ga ci gaban muhawarar da shi Sule din ya shirya mana tsakanin mutane biyu, manyan 'yan siyasar Nijar guda biyu wanda suka taɓa takarar zama shugaban ƙasa a ƙasar, wato Alhaji Tahiru Gimba da kuma Intanikar Alasan, wanda kuma a yau daga cikin abubuwan da za su tattauna har da maganar ziyarce-ziyarcen nan da shi Firayim Ministan Nijar din ya kai a ƙasashen duniya da suka hada da Rasha da Iran da Turkiya, da kuma yadda wannan abun ya saba ko kuma zai jawo bambancin ra'ayi da manufofi tsakanin ita Nijar din da ƙasashen yammacin Turai irin su Amurka da ba sa shiri ƙwarai da su Rasha din da Iran da sauransu, da kuma yadda wannan abun zai jawo cece kuce ko kuma sabanin ra'ayi tsakanin ita Nijar din da su Amurka din da ba sa shiri da wayancan ƙasashen, da kuma yadda ma abun zai shafi tattalin arzikin da ita Nijar take samu. Malamai, mu je.
Al'ummomin ba su da matsala. Matsala inda take sai da yawo da hukumomin gane. Banda shi sai da yawo wane ne a jagoranta? Shugaban Najeriya ne. Kenan hukumar Najeriya gaba ɗaya position kinta na sai da yawo ne. Kenan wanga abu shine ya kamata mu gane, a bambanta ɗan duma da ɗan kabewa. A bar gama Najeriya kuma da Najeriya wadda take jagorancin ECOWAS.
Amma 'yan Nijar na ganin bai kamata ba a ce Najeriya ita ke shugabancin ECOWAS, kuma a yau ECOWAS tana yi ta ɗauki irin waɗannan matakai masu tsauri, wasu ma da ke kwatanta su da cewa na rashin imani ne.
To lalle na rashin imani ne. Amma su da kansu 'yan Nijar kin ai waɗanda suka zo suka ɗauki mulki da ƙarfi ai su ma rashin imani ne suka. Kenan babu, ni ban ganin wata matsala fi sibilla tsakanin talakawan Nijar da talakawan Nijeriya. Me akwai matsala tsakanin mahukuntan Nijar da mahukuntan Najeriya. Kage inda matsala take. Amma a bar ka mana matsala tsakanin Nijar da Nijeriya.
Matsalan mu guda ita ce hicewar ga daga cikin sai da yawo. Mu muna ganin kamar abu ne wanda zai iya ja ma talakan ƙasa illa. Su waɗanda mahukunta babu wanda ke da matsala. Kuma Tahir Gimba da ke zancen Nigeria, ni na tafi da rawani na Nigeria. Na hidda shakka in na zo airport aka ce mun in sabke rawani a tahi sai an yi bincike, wallahi da nan ina dawowa. Ni na zo Najeriya wurin kamfani da na tahi, babu wanda ya sabke min rawani. Eh, na tahi Abuja, babu wanda ya sabke min rawani. Na tahi Cote d'Ivoire, na tahi Ghana, na tahi abin gashi Burkina, banga inda aka sabke min rawani.